Ne kashi na 1 da 4. Alhamdulillah. Gyara zama Abba yayi, inda ya gyaran murya ya kalli Babba da ya je ya masa wani mugun girma da mugun jin nauyin shi. Zai yi magana kaka ta ɗaga mai hannu. A littafi da ya gabata kashi na 1 da 3 inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na 14 za mu ci gaba, wanda ya samu rubutowa daga Aisha Muhammad, Maman Shukur, Maman Abdulshukur. Hajiya Samira mai kayan daɗi ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Ka yi mini shiru a nan Sama'ila. Ta juyo ta fuskanci Babba tana kallon shi tare da ware kullin zaninta, inda ta ciro maganin namijin goron ta kai ta ɓalli guda, ta kai ta ɓallo kaɗan ta kai bakinta tana taunawa, sannan ta ce, magana zan maka ta gaskiya. Wani irin sanyi Abi ya ji a ran shi, ya zaro ido yana kallon kaka. Dafa kirjinta ta yi tana bubbuga kirjinta har sau biyu, ta ce, ka gannin nan, ba zan taɓa ɗaukar jika na na ba wa mahaukaci ba ana zaune lafiya. Hamida ta wace, ta ya za a yi na ɗauka na ba wa taɓaɓɓe? Haba dan Allah, a dinga adalci Alhaji. Ta ma ta yaya nema abin zai yiwu? Da sauri Abba ya ja gefen zaninta, ganin rashin mutuncin da take son shuka musu wadda bai dace da girma da darajar manyan mutanen nan ba. Na kama hannun shi duka ta yi ba maka ma hannun shi duka ta yi ba tare da ta kalle shi ba, ta ce, ka bar ni na faɗa musu gaskiya Sama'ila, ka daina hana ni. Sake kallon ta Babba ta sake kallon su ita ma ta ce, za ku iya haƙuri, ku ɗin masu kuɗi ne, kuna da son kanku da yawa. Na rantse da girman Allah, yanzu da a ce mu ne muke da taɓaɓɓen yaro muka zo neman auren lafiyayyar ƴarku, da wallahi wallahi billahi lazi ba za ku bada ba, ko ɗanmu zai mutu ne. Amma da yake mu ne muke, ku ne kuka zo nema, to bara ma na tambaye ka, idan muka ɗauki Hamida muka ba wa mara lafiyan ɗanku, wani irin zama za su yi? Shikenan sai dai ta dinga ganin sa'o'inta da yara, ita ba ita ba da ita. Haba mana, anya ba ku so kanku da yawa ba kuwa Alhaji? Gaskiya ku tattara naku ina ku ku bar mana gidanmu, ba za mu ba ku ‘yarmu ba. Ba zan ba da jikata ga mara lafiya ba, sai dai mara lafiyan Allah Ubangiji shi dai ya bashi lafiya. Ya tada kafaɗar shi, sai an jiman ku. Tunda Abba yake kaka bata taɓa bashi kunya irin na yau ba. Hatta Abba Ra'is ya mai da kanshi ƙasa ya kasa ɗagowa dan kaka ta gama da su. Haka ake magana babu girmamawa ko kaɗan? Murmushi sosai Babba ya irin ta manya, don ko kaɗan bai ji zafin maganganun kaka ba. Gaskiya ta faɗa. Dama ya san samawa Adil aure abu ne mai matuƙar wahala, ba da mai wahalan gaske. Gaskiya babu mahaifin da zai so ya ɗauki ‘yar shi ba wa mara lafiya, ba kowa ne zai iya ba. Murmushi ya ce, shikenan, mun gode sosai, mun gode da lokacin da kuka bamu. Ya taso zai wuce ta wajen su Abba da kansu ke ƙasa ne ya ba su hannu. Da sauri Abba da kuma Abba Ra'is suka miƙa mishi hannu, sun kasa ɗago kai. Abba ya kasa magana saboda yadda kaka ke bin su da kallo. Ya san gware ya yi shiru, idan ba haka ba ba ƙaramin aikin kaka ne ta sake yanko wata magana yanzu nan ba. A hankali Babba yana riƙe da hannun shi yana kallon shi, ganin yadda duk kunya ta rufe shi. Ya ki yarda su haɗa ido, ya ce, babu komai, kar ka damu, arziki ne ya haɗa mu, kuma da yardan Allah an fara kenan. Murmushi Abba ya inda ya ƙara kai kanshi ƙasa. Babba ya ce, shikenan, a mana sallama da matan su same mu a waje, mun bar ku lafiya. To Abba ya ce. Baba Ra'is ne ya tashi ya raka su har waje, har korido ya kwala wa Zainab kira ta fito, ce, ki je ki faɗa wa su mamanki su fito, za su tafi. Da sauri ta juya bayan ta amsa da to, shi kuma ya wuce ya tafi ba tare da ya kalli kaka da take raka shi da ido ba. Fitowa suka yi inda su mami suka gaishe ta. Kaka ta ce, Allahu akbar, ki daina kuka baiwar Allah, addu'a zaki mai Allah ya amsa, domin Allah Ubangiji na amsan addu'an bakin uwa. So don haka kuka ba shi da amfani a gare ki. Suna waje suna jiran ku. Waje dukansu suka fita bayan sun yi sallama ne suka shige mota suka tafi. Abba da Abba Ra'is ne suka dawo cikin gida. Zama suka yi a baki a falon baki ɗayansu, inda Abba ya kalli kaka ya ce, a gaskiya Umma, abin da kika yi nan bai dace ba. Kin ce ba za ki ba su ba, hakan ma bai isa ba, sai kin musu cin fuska. Babu kyau fa, ai ba su suka ɗora masa ciwon ba na ga. Haba mana, haba mana Umma, Kallon shi kaka take ta fashe da kuka sosai, ta sa bakin zaninta tana share hawaye, ta ce, "Ni za ka zaga, Ismaila? Ni kake ciwo mutunci akan na faɗi gaskiya?" Sakin baki Abba yana kallon ta da mugun takaici. Anti Lami murmushi ta yi ta ce, "Mama kenan." Girgiza kai ita ma mama ta yi, ta kasa magana. Da sauri Abba Ra'is ya ce, "Kaka, ba zagin ki ba ba, ta yaya ma zai zage ki ne kaka? Sai waye yi da kin ce musu ba za ki ba su ba kawai, ba sai kin musu cin fuska ba, ba ki kyauta ba." Rushewa ta ƙara yi da wani kuka kuma ta ce, "Ni dai kuka tusa a gaba har ku biyu kuna min cin mutunci, kun min taron dangi kenan. Ɗana wanda na haifa ya zage ni, kai ma kana gaya min magana akan na faɗi gaskiya." Da sauri Baba Ra'is zai yi magana, Abba ya girgiza mai kai alamun ya shiru ya ƙyale ta. Ta fashe da kuka karo na uku, inda a cikin kuka take magana, "Saboda bana son Hamida ta cutu ne na faɗi gaskiya, shine kuka min taron dangi. Inda su ne muka je neman taɓaɓɓen mahaukacin, muka je nema a gare su, nema wa taɓaɓɓen mahaukacin ɗan mu su, ba za su taɓa yadda ba. Gaskiya na faɗa, amma shine kuka mini rashin mutunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sama'ila, ni ka nuna wa iyakata? To wallahi wallahi yau zan yi mugun baku mamaki." Ta miƙe tsaye ta hanyar fita da wuri daga ɗakin. Da sauri Abba ya tashi ya bi ta tare da cewa, "Ina zaki je, Umma?" Juyowa ta yi cikin fushi haɗi da zaro ido, ta nuna shi da hannu ta ce, "Babu ruwanka da ni, tunda haushi na kake je kan guje ma Hamida tsiya da na yi, shikenan, ba dai ga ka ga ka su ba, tunda ka ga masu kuɗi kana kwaɗayi yaron ko." Ya ƙara buɗe ido manyansa yana kallo inda yake da manya-manyan gidaje. "Zan baka mamaki kuma wallahi idan ka biyo ni Allah ya isa." Nan ta nufi bakin gate. Da sauri su mama da Abba Ra'is suka fito. Abba Ra'is ya kalli Abba ya ce, "Ina za ta je?" A hankali Abba tamkar zai kuka ya ce, "Ban sani ba, ta ce idan na bi ta Allah ya isa." Tsayuwa suka yi suna kallon ta inda take tafiya da sauri sauri kamar ana ingiza ta, tana kuka sosai. A daidai lokacin da za ta buɗe gate ne Faruku da yake tsaye cikin uniform na sojoji ya buɗe gate ɗin gidan ya shigo. Fashewa ta yi da kuka tana ganin shi, ta ce, "Faruku, ka gani ni ubanku Sama'ila ya ce wa mutunci a bainar jama'a ko? Zo ka kai ni gidan Alhaji Gambo Sawaba, ai dai na san kowa ya san shi a garin Kano." Kafin ma yayi wani magana ta biski hannun shi ta juya sun fice zuwa inda ya fakin na motarsa a ƙofar gida. Ta ce, "Buɗe min." Buɗe mata mota ya ba tare da ya ce komai ba. Yanda take kuka ne tamkar wacce aka zane ta yasa ta shige kawai. Ta ce, "Ni tsoron zama a gaba nake ji, domin yan gaba ne suke mutuwa in an yi hatsari, don haka ba zan yadda ba." Murmushi ya tada mota ya ce, "Ina zan kai ki kaka a haka babu ko mayafi?" Hararen shi ta share hawaye ta ce, "Uwarka bata saya min mayafin ba tukunna, shi yasa ban yafa ba. Kuma don ubanka Sama'ila, ai ce maka ne gidan Alhaji Gambo Sawaba za ka kai ni. Duk garin Kano ba wadda bai san shi ba." Ya sana fuska ya tare da cewa, "To menene ya haɗa ki da gidan kuma? Babu fa wadda kika sani a wannan familin ɗin tsohuwan nan da ke." Shiru ta ƙare mai kallo haɗe da shewa ta ce, "A da kenan ka san da haka yaro, ka ja da sauri." Ni dai ta ga baki ya bai ƙara ce mata komai ba, ganin yau haukan nata ma da take ji har ma da kuka ne kawai. A haka ya kama hanyar GRA. A gaban gidan security suka tsaye da su. Taɓe baki ya inda ya waigo ya kalle ta inda take zaro ido tana duban wannan tangamaiman gate ɗin gidan, inda ya ce, "Sai ki musu bayanin wadda kike nema." Da sauri ta zaro ido ta ce, "Mun kawo gidan ne? Kai, wannan gida ai yayi girma da yawa, yayi na ubanku 50 ai." Kai to da kai kawai na ta inda ya saukar mata da gilashin mota ta musu magana. Saukar da gilashin ɗin Faruku ya kaka ta leko da kai ta kalli security da yake jira su je inda yake sauko mata da manyan idanun shi yana so ya ganin su waye. Ta ce, "Kai, wajen mai gidan na zo, wajen Alhaji Gambo. Ya san da zuwan ku ne? Yana ina?" Ganin yadda take magana da confidence ɗinta ne cewar eh ya san da zuwanta ne yasa security ya ce, "Suna asibiti wajen jikan shi mara lafiya." Da sauri kaka ta ce, "Wani asibiti ne?" Ya faɗa mata sunan asibitin ɗin. "Faruku, ka san asibitin? To mu je." Dogon tsaki Faruku ya ja da kuwa ta masa ta ce, "Uwarka kai wa tsaki ba ni ba, ja'irin banza." Hararanta kawai yayi ta madubin mota ya ce, "Ni fa kin gani ba ɗanki ba ne, zaki zo kina ta bani wahala, sai ki kawo kuɗi na sa mai, idan ba za ki ƙarar min da maina a gantalinki ba." Hannu ta tusa a cikin lalitanta ta ce, "Na gode wa Allah da ni ba matsiyaciya ba ce da zaka kwance min zani a titi." 1,000 ta zaro ta hurga masa ta ce, "Gashi nan ka sa mai." Ya yi murmushi ya ɗauki kuɗin ya ce, "Ki riƙe kuɗinki."
Duk don ya kular da ita ya yi haka, ya kunna motar ya ja zuwa asibiti inda ya faki ne ya ce, "Kuɗin ma ba za a bayar ba, kuma ki shiga, ni ba zan bi ki ba, rana ya yi yawa." Buɗe motar ta yi ta fice, ta ce, "Idan ka tafi ka bar ni Allah ya isa." Ta yi cikin asibiti tana kalle kalle. Gaban wata nas ta tsaya da ke rubutu, ta ce, "Ina aka kwantar da jikan Alhaji Gambo Sawa ba?" Sama ta nuna mata ba tare da ta kalle ta ba tana rubutu. Ta bai baki kaka ta yi ta wuce. Mummuna sai masifar kaɗi firin tsiya kawai. Faruku ya kawo min ke ce ke zai aura, wallahi sai na fatattake shi. Wayyo Allah kafafuwa na, wannan bene da shegen tudu yake. Ta riƙe gwiwa tana haurawa matattakalan benin da ƙyar har ta gama hawa. Hango babba da ta ne yana dogara sandan shi ya shiga wani ɗaki tare da likita, ya sa ita ma ta yi saurin shiga ɗakin ɗin. Tura ƙofar ne ta yi daidai lokacin da Abid yake ƙoƙarin cirewa Adil acid oxygen ɗin da aka saka mishi a hanci saboda wani irin tari da yake yi, jini na fita daga bakin shi da hanci, inda ya ɗaga shi ya zaunar da shi idan an ce su daina barin shi yana tari a kwance. Shi kuma doctor yana ƙoƙarin haɗa wani allura da sauri da sauri. Mami ta zauna kan wani kujera ta rufe fuskanta da hankicif tana wani irin mugun kuka. Abi da ke gefe ne yana nan yana bubbuga bayanta alamar rarashi. Shi kuma babba na tsaye tare da Dr. Suleiman da Big Mom da Muhammad sun je gida su kawo musu abinci. Tarin nan ne da ya ga yana ta ga yana yi ne, ita karan kanta kaka sai da ta ji tsoro a halin mugun galabaice da ta gan shi, ko ido baya iya buɗewa. Yana cewa, "Hamida, my wife, Hamida, mami ina Hamida?" Bata san lokacin da hawaye ya zubo mata ba, ta share su da sauri. Alamu doctor ya yi wa Abid da ya gyara shi za a mishi allura, inda aka samu ya bacci ya ɗauke shi. Allahu akbar kabiran, wannan yaro na shan wahala. Da sauri kowa da ke ɗakin ya ɗago kai ya kalle ta, har da mami da rinannun idanunta cike da mamaki. Babba ya ce, "Hajiya, ya aka yi kika san nan?" Ƙarisowa cikin ɗakin ta yi tana kallon Adil da ke bacci a wahale kan gado, ta kalli Abid ta ce, "Sannu kaji, kai ma duk ka zama zuru-zuru, ɗan uwanka ba lafiya. Kai ne Hassan ko Husaini?" A hankali ya ce, "Husaini ne ni." Kujera Suleiman ya miƙo mata, zama ta tana kallon Adil da ke bacci ta ce, "Wallahi daga gidanka nake, ni da jikana ne, yana mota a waje yana jira na. Na zo ne mu yi magana, alkhairi ne ya kawo ni wannan karan, ba sharri ba. Share hawayenki, share hawayenki maman yan biyu." Ta yi magana tana kallon mami da wasu sababbin hawaye suka zubo mata. Murmushi ta tana share hawayenta, yayin da kaka ta yi murmushi ta kalli likita ta ce, "Ka ba mu waje za mu yi magana." Murmushi likitan ya ce, "Sorry." Ya juya ya fice, sai da ya rufe musu ƙofa tukunna. Sannan kaka ta juyo ta kalli babba ta ce, "Bayan kun tafi ne na zuban kyauta muku bana abin da na yi, hakan ya sa kawai na dawo." Baba Suleiman da Abi wadda gaban shi ke mugun faɗuwa ne suna nan suna sauraro da fargaban abin da ta zo da shi. Haka kaka ta ce, "Ai kuwa kaga Ubangiji shi ke ɗorawa bawan shi ciwo, idan kuma ya tashi ɗorawa bawan shi ciwo ba neman shawaran ku yayi ba, lokaci guda kuwa yayi haka. Haka zalika warke waraka ma takan zuwa lokaci guda. Banda haka ba mu san alkhairin da ke tattare da auren su ba, don haka yasa na tattaki na biyo ku da kaina na zo in shaida muku. Ku zo gobe insha Allahu mu saka rana, ni da kaina kuma a gobe zan shirya zika ta Hamida na zo da ita ya ganta ko zai samu lafiya. Ki daina kuka kin ji, na ba ku auren Hamida." Wani irin mugun faɗuwa gaban Abi yayi da Abid da ke tsaye tare dukansu. Wani irin jiri ne ya ɗebi Abid da ya dafa bango yana ƙara kallon kaka cikin wani irin mugun takaici. Mami ko wani tsananin farin ciki ne ya sa ta zamo daga kujera, sujjada ta na godiya ga Allah. Babba da Baba Suleiman kamar an musu kyautan Makka ne. Kaka ma washe baki ta ganin yadda farin ciki ya kama su, inda ta tada mami daga sujjadan da ta yi ta zo gaban kaka ta yi kneel down a ƙasa tare da riƙe hannunta za ta yi magana, kawai kuka ya kubuce mata, ta ɗora kanta kan cinyar kaka. Dariya sosai kaka ta yi, hawaye ya cika idonta sosai. A yanzu ne ta ji tausayin su ba kaɗan ba, ta ce, "Ya isa, ya isa, yanzu mu gode wa Allah tunda babu wani abin da ya faru, babu zancen kuka sai dai fatan samun lafiyan shi. Ta so ki ga." Ɗago ta ta yi haɗe da share mata hawayenta. Murmushi kawai mami ta yi na ce, "Na gode umma, na gode umma, Allah ya ƙara lafiya ya ƙara arziki." Baba Suleiman da Baffa suka ce, "Mun gode sosai." Tashi kaka ta yi ta ce, "To mu je, kun ga jika na Faruku ɗan banza ne, zai iya tafiya ya bar ni, sai an jiman ku, Allah ya ƙara sauƙi." Dariya dukansu suka yi. Ta tashi tana gyara zani ta ce, "Gobe idan za ku zo kar dai ku manta ku zo da kuɗin na gani ina so, kuɗin gaisuwar uwa da uba Da kuma na saka rana duka da kayan sa rana. Dariya babba ya ce, "Shikenan Hajiya, an gama." Nan suka ɗunguma suka raka ta. Ta ce, "Da ma kun zauna kun duba mara lafiya. Allah ƙara sauƙi, sai an jiman ku." Nan ta wuce ta fita. Tana sauka sai uban murmushi take kamar ba ita ce ta gama kuka ɗazu. Tana fita daga asibiti sai wajen motan Faruku ta tarar da shi ya cika ya fam kamar zai fashe. Ɗaure fuska ta yi ta shige mota gidan baya. Kwafa ya ja motar da wani irin mugun ƙarfi da gudu sai da ta firgita. Duka ta kai mishi tare da sa mishi kuka, ta ce, "To ka kashe ni mana dan Allah, kai wa Allah kar ka kashe ni. Kaga dai yanzu ina da biki a gabana gobe. Da zaran an kawo kuɗaɗen da na lissafa, ni zan karɓa na liƙa wa Hamida 2,000, sauran kuma 'yan Sudan zan ɗauko a fara gyaran amarya." Rage gudun motar sai ya jiyo ya kalle ta ya ce, "Wace ce amaryar kenan?" Duban shi ta yi da kyau kawai ta kau da kanta. Da asuban fari kaka ta tashi tana salati da mutsuke idonta, inda ta wuce ban ɗaki ta yi duk abin da za ta yi, ta fito haɗi da alwalanta, ta ɗauko sallaya ta yi kabbaran sallah. Sai da gari ya haske sannan ta sallame, ta ajiye hijabi kan kujera, ta fito ta buɗe ƙofar shashinta inda ta zo ta nufi shashin inda Hamida take. Ta tarar da Hamida da Zainab suna shara a harabar gidan. Hamida ce ta fara gaishe ta da murmushi tana sunnar da kai, "Ina kwana, kaka?" Balla mata harara kaka ta yi ta ce, "Ki riƙe gaisuwar ki, munafuka." Dariya Zainab ɗin ita ma ta yi ta ce, "Ina kwana, kaka?" Kallon Zainab ɗin ta yi ta ga yadda take yi wa Hamida dariya haɗi da washe baki, ta ce, "Da Allah can rufa mana wannan bakin naki mai kama da ruɓaɓɓen shadda." Wani irin wari, wani irin wari. Ware manyan idanuwanta ta yi ga Hamida ta kamar ba ita ne take wani kau da kai ba, ta fashe da dariya tana kallon Zainab haɗi da yatsi na hancinta, ta ce, "Haba, shi yasa mana nake jin wari." Wani irin gudu Zainab ta yo ta bi ta da shi da gudu. Hamida ta sake tsintsiyarta a ƙasa ta kwasa tana ihu da dariya tana kwalawa mama kira. Kaka ta ce, "Allah ya hurgo ubanku gidan nan ya ga abin da kuke masa kullum a gida idan ya tafi masallaci." Tsaki ta yi ta shige falo tana kwalawa mama kira. Fitowar mama ne daidai daga ɗakinta inda take riƙe da tarbi a hannunta, ta ce, "Ina kwana, Umma?" Ɗaura fuska kaka ta ƙara yi inda ta dube ta ta ce a dole fushi take da ita, ta ce, "Lau, ba gaisuwar ki na zo na ji ba, na zo in faɗa miki ne maza ki kira Lame ta zo ita da mijinta, sannan ku yi haɗaɗɗen girki, za mu yi baƙi da safen nan, girki mai rai da lafiya za ku yi." A hankali ta amsa da to, Umma. Juyawa ta yi ta fita, sai kuma ta jiyo ta ce, "Ina Ihsan? Ban ganta ba." "Tana ɗaki, tari ne ke damunta da mura. Na ce kar ta yi sharan ma. Maganin shan ruwan nan, maganin masu shan ruwan sanyi kenan. Babu ranan da ba za su je suna ta shan ruwan sanyi ba, amma sai su nuna idan ka musu magana su ce ba haka ba. Ki zo ki faɗa mata ta zo ta amshi tafarnuwa da zuma a wajena ta sha, za ta samu sauƙin tarin nan, zai lafa mata." A hankali mama ta ce, "Umma, an gode." Yayi labulen ta yi ta fice daidai lokacin da baba ya buɗe gate yake shigowa sanye da farin jallabiya da hula a kan shi. Da sauri su Hamida suka gaishe shi, ya amsa da sauri. Ganin kaka ne yasa ya taho wurinta inda ya samu ya lallaba yana lallaba ta, sai wani shan kunu take yi haɗi da ƙara ɗora fuska kamar ba ita ne ba. Tamkar bata gan shi ba ta nufi shashinta. Da sauri ya cin mata ya sha gabanta cike da damuwa kamar zai mata kuka, ya ce, "Haba Umma, haba Umma, da ina ta gaida ki kin ki amsa mini, wai har yanzu baki huce ba ne iye?" Hararan shi ta ce, "Gara ka bani hanya na wuce shashe na." Matsawa yayi, hakan yasa ta buɗe ƙofa ta shige. Ya bi bayanta da sauri har zuwa falo, ta zauna kan kujera, ya zauna a ƙasa kusa da ita, ya ɗora kanshi kan ƙafarta. Ko kaɗan ya tsani ya ga kaka tana ɓata rai, duk da dai ya san ba a mata komai ba take ƙirƙiro rigima da kanta, amma baya taɓa barinta ta ringa fushi for long time. Ta riga ta tsufa, yanayin da take ciki yana da buƙatar a bata kulawa ne, kuma yanayinta ba zai zamo garanti na cewar wani ciwo ba zai kama ta ba. Hakan yasa yake lallaɓa ta duk da yawan fushin da take yana jawo mata hawan jininta na tashi ko ciwon zuciya. A hankali ce, "Ki haƙuri Umma, ba zan ƙara ja da duk abin da kika ce ba. Kowane hukunci zaki yanke daidai ne, ba zan ƙara cewa wani abu ba Umma, kin ji?" Zuciyarta ya mata sanyi, amma ta daure ta ce, "Kayi alƙawari ba za ka ƙara ja da hukunci na ba?" Da sauri ya ɗaga kanshi jin ta yi magana ya ce, "Eh Umma, ko ma me kika faɗa daga yanzu haka take, haka za a bi ta, ba zan ƙara cewa wani abu ba." Kallon shi sai kuma ta ce, Ta kece da kuka haɗi da jan bakin zaninta tana share fuskanta. A ruɗe ce, don girman Allah Umma ki daina kuka, wallahi wallahi Umma na rantse miki ba zan ƙara ja da maganan ki ba, ke za ki dinga yanke hukuncin komai daga yanzu. Cikin kuka ta ce, ba ka so, ba ka so na, ka tsane ni Ismaila, gani kake takura maka nake, daga kai har wannan kangararriyar yarinyar naka da kuma wannan babban ɗan naka Faruku mai so na, mai jin magana ta, gashi gaba ɗaya ya zama wani irin yanayi, so yake na rasu. Wayyo Allah na, ka duba fa, da baki ɗaya na ce masa ya saki shegiyar matan nan nashi, maman su Faruku, amma ya ƙi ya sake ta. Kai ko kullum nuna mini kake ban isa da kai ba, ban na jin daɗi ko kaɗan. A gaban matarka da 'ya'yanka, a gaban duk duniya kake nuna wa cewa ni ba komai ba ce a gare ka. Na san inda a ce ka san guban da zaka saka mini a abinci in ci in mutu, da tuntuni ka sa min na ci na mutu. Dan ka gaji da wahalata da matsalata, so kake na huta, so kake ka huta ko? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umma, dan ya Rasulullahi ki haƙuri, ba zan iya kashe uwata ba, uwar da ta haife ni. Ta ɗan ji wani irin yanayi, ta ƙara ɗaura fuskanta inda ta kalle shi yadda ta ga ya tamkar zai yi kuka ne wadda ya gama tsurewa. Ta yi murmushin jin daɗi a ranta don ta san ko ya ji abin da ta aikata an jima ba zai ce ƙala ba, saboda fargaban kar ta sake irin abin nan ne. Share hawayenta ta yi tas, ta yi tagumi, ta yi shiru tana kallon sama kamar wacce aka yi rasuwa. A hankali ya ce, Umma, umma na, dan Allah ki kalle ni. Kallon shi ta sai ga hawaye, ruɗewa ya yi ganin ban tausayi da take cike. Ya tashi daga kujeran yana ya sa hannu a aljihu ya ciro bandir ɗin yan 500 500 yana nan. Bayan sallah asubahi ne ya biya shi kuɗin kaji guda 100 da ya saya, ya ɗora mata kuɗin a cinye, ce, gashi Umma, su kenan a gare ni, na baki duk abin da zaki yi ke da su, amma dan Allah ki yi haƙuri. Washe baki ta yi kamar ba ita ce ke kuka ba, ta dinga kallon kuɗi tare da kallon su tana cewa, kai Sama'ila, waɗannan sababbin kuɗaɗen fa nawa ne, 150,000 ne. Murmushi ta yi ta ce, a'a to ba za a yi haka ba, 50,000 kaɗai za ka bani, ka riƙe ɗarin ɗin. Allah amfana. Ta yi magana tana ƙoƙarin kwance ɗaurin kuɗin nan. 50,000 ɗin kuwa ta cire ta sa lalita ta miƙa mishi sauran, ta ce, to ka riƙe wannan, Allah ya ma albarka, Allah ƙaro kasuwa a gidan kaji, ya tsare mini kai, ya kare ka daga sharrin mahasada. Ka ji Sama'ila na? Sama'iloli ya ci, Sama'iloli ya ci kafan bunsuru ya hana kaka bacci. Murmushi yayi sosai a ran shi ya ce, Umma da son kuɗi, ya rasa uban me za ta yi da kuɗi a haka inda ta tsufan nan, hatta Lipton shi yake kawo mata, ko tsinke ba ta saya, amma masifar son kuɗi. Kana ji na? Da sauri ya kalle ta tace, to yau ba za ka fita a gidan nan da wuri ba, za mu yi manyan baƙi. Da sauri ya ce, su waye Umma? Dariya ta yi tana kallon shaɗi da ɓallo goro ta sa a baki. Za ka gansu, ka jira mijin Lami ya zo da kuma limamin unguwa, sannan ka yi wa Halimatu sefane, na ce ta yi girki haɗaɗɗe na abinci da za mu tarbi baƙi. Ka je ka siyo lemukan kwali da sauran abubuwa. Yana kallon ta ce, shikenan Umma. Murmushi ta yi haɗi da washe baki ta ce, yau ɗan albarka na, tashi ka tafi, tun jiya ban ga Faruku ba, bai zo ya sha furen shi ba, shegen goran furen shi na gora ba. Dariya ya ɗanyi ya ce, kina kewan abokin faɗan ki kenan, an jima ko na san zai zo wurin ki. Dariya kaka ta yi ta ce, wannan shegen yaro ai sai a hankali, ba wani kewan shi da nake yi, kawai ka je kawai kar ka ɓata lokaci. Ya fice yana kiran Abba Ra'is inda suka ce suna hanya dan mama ta kira. Anti Lami na zuwa ita da mama da yaran nan da su Hamidu suka fara aikin girkin da kaka ta sa su, kuma su Abba suna falo suna hira. 9:30 suka gama komai, inda kaka ta ci gayunta cikin wani haɗaɗɗen leshinta mai matuƙar kyau, wadda ita kanta tun na aurenta ne bata saka leshin nan ba sai kawai kayayyaki. Ta shigo kicin ɗin ne sai albarka take sa musu, ba ƙaramin mamaki suka yi ba ganin kaka da wannan abubuwa yadda suke, sun san lallai babban abu ne. Zainab da ta gimtsa dariyanta ta ce, kaka wallahi wannan leshin naki baya miki kyau fa, duk da dai haka gashi nan mai kyau ne, ke baya miki. Ɗaka mata duka ta kawai da murmushi. Kaka ta ce, to don ubanki leshin nan ya girme ubanki ma, tun na akwatina ne shegiya, yar bakar magana, yar rubabbiyar yarinya kawai. Turo baki Zainab ta yi ta wuce ciki, yayin da Hamida ta bi bayan ta sumsum. Kaka ta bi su da kallo. Kujera ta za ta zauna a tsakiyar gida, Alhaji yana nan suna ciki. Allah Allah take su zo kawai. Take.
Da zaran ta ji sallama za ta shigo da su. Almajiri ne ya buɗe gate inda ya shigo da sauri ta taɓe baki ta ce, "Kai, ya aka yi ne?" Da sauri ya ce, "A hajiya, sadakan 5 ko 10 na sayan omo na wanki." Dogon tsaki ta za ta zauna saman kushin, ta cusu hannu lalitanta, ta ce, "Ungwana." Ta miƙa masa 50, ya karɓa, ya ta mata godiya da addu'o'i, sannan ya juya fice daga gida. Ba a jima ba wani yaro ya shigo. Shiru ta yi, ta buga tagumi, ba ta son ta sa a ranta a wannan karo. "Salamu alaikum, wai an ce ana sallama da masu gidan." Da sauri kaka ta miƙe da murmushi sosai ta kwalawa Abba kira, "Sama'ila, Sama'ila, ku fito mana ku shigo da su." Fitowa Abba da kuma Abba Ra'is suka yi. Da sauri kaka ta nuna musu gate ta ce, "Kuna fa ɓata musu lokaci, tun ɗazu fa suka zo, shine za ku je ku zauna, ku je ku shigo da su." Ta wuce shashinta inda take faɗa musu su kwaso abincin nan duka su kawo shashinta. Nan suka je aka buɗe gate. Bisa mamaki kuwa, ba ƙaramin mamaki suka yi ba da suka ga mutanen jiya, amma sun ɓoye mamakin su inda suka gaisa cikin farin ciki da mutunta juna suka musu iso. Babba ne da yaran shi maza guda uku, Suleiman, sai kuma limami da wani aminin shi da suka ci manyan fararen kaya suka shigo. Ta windo Zainab da Hamida da Ihsan suke kallo, suka ce, "Waye wa'annan kuwa?" Ita Hamida bata gane su ba wallahi, hakan yasa suka dinga leƙen su har suka shige shashin kaka. Zama aka yi da yake a falon kaka ne, kuma falon na da girma fes fes, ya ɗauke su har da enough space ma wadda zai ƙara kusan mutum 10. Gaisuwa aka yi ta mutunci, inda suka gama gaishe da kaka ana dai raha da dariya kamar an san juna, inda Anti Lami da Zainab suka gabatar da ababen ci da ababen sha a kuloli. Babu laifi sun ci sosai, sun sha har da lemuka, aka tattara komai. Babban ya buɗe taro da addu'a, ya kalli Abba da murmushi mai nuna tsantsar farin ciki ya ce, "Ba zan taɓa mantawa da karamcin da kuka min ba da alkhairin ku a rayuwa. Kun taimake ni, kun share mana hawayenmu. Ba kowane musulmi ne zai iya aikata abin da kuka aikata ba, sai mai ƙarfin imani da taƙawa. Kuma ina mai tabbatar muku da cewa ba za mu taɓa wulaƙanta muku ɗiya ba da yardan Allah. Za mu riƙe ta bisa gaskiya da amana. Ina mai shaida muku, insha Allahu Hassan ɗin ma ya kusa samun lafiya. Yanzu haka za mu fara masa na gargajiya. Da zaran ya samu lafiya an sallame shi daga asibiti, muna sa ran za a dace insha Allahu. Yanda kuka taimake mu, kuka share mana hawaye, Ubangiji ya share muku hawayen ku ranar gobe kiyama. Shi aure da kuke gani yana tattare da ɗumbin rahama da ni'ima wadda ba za mu taɓa sanin me ke ciki ba sai nan gaba, domin kuwa komai haka yake faruwa a duniyan nan to kaddara ce kuma da dalilin faruwarsa. Fatanmu shine Ubangiji ya ba su zaman lafiya ya kuma albarkaci abin da muke ƙoƙarin haɗawa a yanzu tare." Dukansu suka amsa da amin, duk da dai Abba bai gama gano kan zancen su ba, yana cikin confuse. Gyara zama kaka ta yi da murmushi ta ce, "To alhamdulillah, komi da ka gani kaddara ne. Mun haɗu ta alkhairi, Allah ya sa mu rabu da shi. Insha Allahu za mu ɗaura aure yanzu, a fara gabatar da kayayyakin da na faɗa muku jiya. Kuɗin kun gani kuna so, kuɗin gaisuwar iyaye, kayan sa rana da kuma kuɗin sadaki." Wani irin kallo Abba ya mata, zuciyar shi na son bugawa. Ɗauke kai kawai ta yi tamkar bata gan shi ba. Abba Ra'is kuwa ji yayi wani irin yanayi, ya buki ya dafa cinyar Abba a hankali, alamun kar yayi wani abin da zai sa su ji kunya. Haka ya sa ya relax har da murmushi sosai, inda babba ya ce, "To hajiya." Ya kalli su Suleiman da Muhammad ya ce, "Bismillah." Tashi suka yi suka fita daga ɗakin. Ba da jimawa ba suka dawo da niki-nikin uban kaya da 'yan unguwa suka kawo. Akwatuna set biyu suka kawo, guda shida, duka daban-daban ne, set biyu, sai manyan tabarma guda biyar da suka haɗo da kuma manyan jakunkuna da kuma goro da dabino, sai wasu kwalaye haɗaɗɗun sweet ne da chocolate katon goma goma, sai kwalin biskit, sai kuma kuɗi 'yan dubu dubu, rafa ne na 'yan dubu dubu ɗai ɗai, duk da dai ba mu san nawa ba ne. Sai harba ido take shi kuwa Abba da Abba Ra'is shiru suka yi suna kallon ikon Allah. Aminin babba ne ya buɗe taro da addu'a karo na biyu, inda ya ce, "Ga kayan na gani ina so ɗin nan, ga kuma kayan sa rana, muna so a yanke mana sadaki kuma sai mu biya, sannan a sa rana a nan. Bismillah Alhaji." Ya yi magana yana kallon Abba da yawun bakin shi baki ɗaya ya kafe ya bushe. Haɗiye su yayi a hankali da ƙyar ya tattaro, ya kalli kaka da ta zuba masa ido irin kallon nan ne Ka ce ba za ka min jayayya ba. Ya gyara zama haɗi da ƙara nutsuwa yana kallon kayan nan ya ce, wannan kaya haka Alhaji, kamar mun sayar muku da yarinya. A gaskiya kayan nan sun yawa, banda haka wannan akwatin ma ai da ba za mu buƙaci komai a wajen ku ba. Kawai dai a bar mata su a matsayin akwati har an kawo, ba sai an kai. Kaga yaron nan nawa bai iya komai ba har yau. Kaka ta yi magana da dariya ganin Abba na neman yi mata bukulu, ta ce, ko yayun Hamida baki ɗayansu ni na aurar da su, shi yasa bai san kan abubuwan al'adun Hausa ba. Yanzu dai maganan sadaki muke yi. Ta yi magana tana hararan Abba ta ƙasan ido. A hankali ya saukar da kai ce, yauwa sadaki, to sadaki a ba da 100,000 kawai. Kuɗin kun gani kuna so 100,000, sannan kuɗin gaisuwan iyaye 100,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda Abba ke nanatawa a ran shi kenan. Uwa ne a gare shi da mugun son kuɗi haka, saboda ta ga masu kuɗi sai musu da yarinya za ta yi ne yar shi haka. Duk da abubuwan su Ayush da aka yi ga baki ɗaya haka babu abin da ya kai haka. Abba Rais ne ya yi masa magana ya dafa shi da murmushi. Abokin Babba ya ce, to masha Allah, mun gode sosai. To alhamdulillah, ina ga dai ni ɗin ma kaman zan iya dakatawa a nan kenan ko?